Shugaban Kwamitin Majalisar Wakilai kan Harkokin Zaɓe ya yi magana kan neman dawo da zaɓukan 2027 zuwa 2026. Ya bayyana cewa buƙatar tana matakin sauraron ra'ayin jama'a ne kawai, kuma ba a amince da ita a majalisa ba har yanzu. Adebayo Balogun ya ce jama'a da ƙungiyoyi ne suka nemi a tabbatar da kammala shari'u kafin a rantsar da zaɓaɓɓun shugabanni. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Shugaban Kwamitin Majalisar Wakilai kan Harkokin Zaɓe, Adebayo Balogun, ya bayyana dalilan da ya sa aka nemi a yi zaɓe a watan Nuwambar shekarar 2026 maimakon watan Fabrairun shekarar 2027. Daga cikin dalilan, ya ce akwai samar da isasshen lokaci don kammala ƙararrakin zaɓe a kotu kafin a rantsar da sabon shugaban ƙasa. A hirar da ya yi da jaridar Daily Trust, ya ce buƙatar tana cikin ƙudurin gyaran dokar zaɓe ta shekarar 2025, wadda har yanzu tana matakin sauraron ra'ayin jama'a. Balogun ya ce ba a kai ga yanke matsaya a majalisar ba, domin a yanzu ra'ayoyi ne kawai ake tattarawa kafin a gabatar da rahoto da karatu na uku a majalisar. Dalilin dawo da zaɓe 2026. Balogun ya bayyana cewa manufar sauya lokacin zaɓen ita ce a tabbatar da cewa shari'un sakamakon zaɓe sun kammala kafin rantsar da shugabanni. Ya ce, a baya an ba da tazarar shekara guda domin kammala ƙararrakin zaɓe, daga baya aka rage zuwa wata 6. Don haka, idan ana son rantsar da shugabanni a watan Mayun 2027, babu makawa sai an yi zaɓe kafin ƙarshen watan Nuwambar shekarar 2026. Ya ƙara da cewa wannan buƙata ce daga jama'ar ƙasa da ƙungiyoyin farar hula, ba daga majalisa ba. Jama'a ne suke so a kammala ƙarar zaɓe kafin a rantsar da gwamnati, don haka dole ne a samu lokaci don yin hakan, inji shi. Martani kan zargin da aka yi wa APC. Da yake mayar da martani kan zargin cewa ƙudurin yana neman amfani da tsarin don amfanin shugaban ƙasa da jam'iyya mai mulki, Balogun ya ce wannan batu ba shi da tushe balle makama. Ya yi tambaya da cewa, su waye suke yin wannan iƙirari? Su ne irin mutanen da suke son a kammala shari'u kafin rantsarwa, to ta yaya hakan zai yiwu ba tare da an ware lokaci ba? Ra'ayoyin jam'iyyun siyasa da jama'a. Wasu jam'iyyun siyasa sun bayyana cewa dawo da zaɓen shekarar 2026 ba zai ba su damar shiryawa ba, amma Balogun ya ce wannan ba uzuri ba ne idan dai har sun shirya shiga zaɓe. Balogun ya shawarci jama'a da su tuntuɓi wakilansu a majalisa idan suna son goyon bayan wannan gyara lokacin da aka kai shi gaban majalisa don amincewa.